أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم. يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wataala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah Ubangiji ya an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici, wanda cikin rahamarsa ce da ni'imar sai kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali. Shiri ne wanda yake kiran musulmai su yi aiki da hankulansu wanda Allah subhanahu ta'ala ya mana baiwa da su, ya bambanta mu da dabbobi, sannan ya fifita mu akan sauran halittu, domin da hankali ne mutum zai iya tsira a duniyarsa sannan ya tsira da a lahirarsa. Sannan da hankali ne mutum zai fahimci me Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanninsa da shi. Da hankali ne mutum zai nemi kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Da hankali ne mutum zai tseratar da kansa hanyar da ba zai yi nadama ba a rayuwarsa ta duniya da lahira. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana lalleƙawa da mu wato abubuwan da Alƙur'ani ya ba mu labari, kamar misali na rayuwar waɗanda ba su aiki da hankulansu ba kuma suka faɗa cikin fitina. To da haka Alƙur'ani bai bar mu ba sai da ya ba mu labarinsu na ɓangaren duniya da kuma na ɓangaren lahira. To a yau kuma insha Allah tambayoyi nake so dukkaninmu mu yi wa kanmu. Idan muka yi wa kanmu waɗannan tambayoyi, to imanin da muka yi da Allah Maɗaukaki da kuma hankalin da Allah subhanahu ta'ala ya bamu su za su amsa wannan tambayoyi. Tambaya ta farko ita ce, wai yaushe al'amura za su dawo kamar yadda muke son su dawo? Yaushe za su dawo? Yaushe al'amura za su kasance su zama kamar yadda muke so su kasance? Wannan ita ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu shine, da me muke tanadin lahira? Da me muke yin tanadin lahira? Tambaya ta uku shine, shin mun san lokacin da ajalinmu zai zo? Waɗannan tambayoyi guda uku mu yi wa kanmu su, imanin da muka yi da Allah da hankulan da Allah subhanahu ta'ala ya bamu su amsa mana. Domin halin da muke ciki a yanzu ba wai kawai ƙasarmu Najeriya ba, wannan yanayin ya haɗa da dukkanin duniya. Sai dai kawai kowace ƙasa da yanayin yadda take rayuwa. Yanayi ne wanda muka shiga, wanda muka tsinci kanmu, ni'imomin Allah subhanahu wata'ala suna ta janyewa, suna ta janyewa, suna ta janyewa. To abinda mafiya yawan mutane kuma ƙoƙarinsu shine, ko yawancin mutane abinda suke fafutuka, abinda kowa ya rufe idonsa akan cewar al'amura sai sun dawo kamar yadda mutum yake son su dawo. Don haka wannan fafutuka da rufe ido sai ya saka mutane ko ta wace hanya suna bi saboda su nemar wa kansu mafita. Kuma wani abu da mutane suke ta tunani shine, abinda suke tunani mafita ɗaya ce kaɗai ɗan adam zai samu ya samu mafita.
Wato in dai mutum ya samu kuɗi, in dai mutum ya samu kuɗi to an gama. Rashin kuɗi shine matsalar duniya, shine matsalar mutane, amma da zarar an samu kuɗi komai zai zama daidai. Wannan ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne. Duk wanda hankalinsa ya faɗa masa wannan ko tunaninsa ya faɗa masa, to ba a saita yake ba. Halin da mutane suke ciki a yanzu shine abubuwa sun cuɗe, albarkatu sun janye, farin ciki yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ƙaranci, ƙunci yana yawaita, sauƙi yana jinkirin zuwa, talauci yana zarewa kowa ido. To wannan ibtila'i ne daga Allah subhanahu wata'ala. Don waɗanda suke da imani Allah ya nuna cewar imaninsu na gaske ne, waɗanda kuma suke cikin saɓon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya fanashin ɗinsu, ya musu uquba da wannan domin su koma ga Allah su tuba su gyara laifukansu. To abin da hankalinmu zai hango mana ‘yan uwa shine hatsarin da muke ciki a yanzu ba wai hatsari ne na wannan yanayin da muke ciki ba, wanda na lissafo shi da sama da shi ma kawai na taƙaita ne. Hatsarin da muke ciki shine wannan yanayin da muke ciki sai kuma ya kai mu, ya shigar da mu, ya ɗauke mu tiryan tiryan, sai kuma ya shigar da mu cikin wani hatsarin da ya fi wannan wanda muke ciki. Hatsarin da muke ciki shine mun shigar da kanmu wato inda ake kulle ƙofofin alkhairai gaba ɗaya. Da haka muka ga abubuwanmu sun yi tsanani a yanzu matuƙa da gaske. Bar ne mana bayani mu ji. Abu na farko shine mafi yawan bayi sun manta da Allah subhanahu wa ta'ala. Mantawa da shi bana nufin cewar mutum ya manta ya ɗauka cewar irin ya manta akwai Allah, a'a. An manta da cewar me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce kar a yi. Wannan yanayin ya mantar da mutane wannan. Saboda haka yanzu kowa ba zai jira ba ballantana ya nema akan me Allah subhanahu wata'ala yake so yayi, a'a babu. Da yawa daga cikin mutane har sun kai matsayin da za su ce ai yanzu fa ba a fahimtar wa'azi, ba za a iya fahimtar wa'azi ba. Wasu su ce to cikin ka bai koshi ba, yaya za a yi ka ji wa'azi? Wasu ce ai yanzu wa ma yake yi ma ta wa ma yake bin Allah? Maganganu makamantan wannan da kunne na naji, babban mutum ma ya faɗa, da kunne na naji. To idan ya zama na cewar mutane sun kai matakin da za su manta da Allah, to akwai babban bala'i kuma a tattare da wannan musibar. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin suratul Hashar aya ta 19. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha. Kada ku kasance irin waɗanda suka manta da Allah. Ba a nufin cewa wai a manta cewar mutum shab ya manta cewar ba Allah. A'a. Ya manta da umarnin Allah, ya manta da cewar me Allah ya hana shi, me Allah ya sa shi. Wannan shine mantawa da Allah. Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa mana sakamakon da ya yi wa waɗanda suka manta da umarninsa. Ma'ana ya ce musu su yi kaza, ya ce su yi kaza, ya ce su yi kaza, ya ce su bar kaza, ya ce su bar kaza, sun manta da wannan sun share. Kawai kowa abin da yake nema yaya za a yi abin da yake so ya kasance a cikin rayuwarsa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sakamakon abin da ya musu fa'ansahum anfusahum.
Fa ansahum anfusahum. Sai Allah subhanahu wata'ala shi kuma sakai da ya musu sai ya mantar da su kawunansu. Abinda malamai suka ce ake nufi da amantar da su kawunansu shine ya mantar da su yanda za su tsinana wa kansu wani alkhairi wanda za su amfana da shi a lahira. To wallahi shine mafi tsoron rayuwar da muke ciki a yanzu. An manta da umarnin Allah, an manta da me Allah ya hana. Da haka kowa yana ta fafutuka, ya zage dantse, ya rufe idansa akan cewar kawai duk ta hanyar da zai yi ya samu abin da ransa yake so, haka zai bi. Ba ruwansa da Alƙur'ani, ba ruwansa da maganar Annabi alaihi salatu wasalam. Idan malamai sun wa'azi, a zage su. Idan malamai suka faɗi gaskiya, a ci zarafinsu. Ba za a saurari wa'azin malamai ba waɗanda za su haɗa mutum da Allah, a'a, sai dai a saurari abin da zai sa mutum dariya. Idan wa'azi ne na hankali, na nutsuwa, wanda zai kusantar da kai da Allah subhanahu wa ta'ala, a'a, ba za a ji wannan ba, ba ma a fahimtarsa. Irin kalaman malamai da ake so shine wanda za su ba wa mutum dariya. Da haka idan ya dariya, ya dariya, ya ƙyaƙyata, shi ma sai ya posting ɗin wannan abin da aka faɗa saboda wasu su dariya. Mutum yana tafe, yana tafe, yana cikin wannan rayuwar, bai sani ba ajalinsa ya yi dab. Me ya tanada wa lahira? Me ya tanada wa lahirarsa? Don haka fa ansahum anfusahum, sai Allah subhanahu ta'ala ya mantar da su kawunansu, ba za su iya yi wa kansu wani alkhairi da za su amfana a lahira ba. Shine sakamakon waɗanda suka manta da umarnin Allah. Allah ya ce ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Fasikai malamai suka ce ai waɗanda suka fita daga tsa'ar Allah, ba sa cikin yin biyayya ga Allah, waɗanda suka halaka a ranar kiyama, waɗanda za su yi hasara ranar da suka koma ga Allah subhanahu wataala. Ashe kenan ya kamata, ya zama wajibi, ba ya kamata ba, ya zama wajibi ga dukkanin wanda yake son yi amfani da hankalinsa don ya tsira. Wallahi la'azim, yi nazari akan wannan rayuwar da muke ciki a yanzu. Kada idansa ya rufe. Wahalar duniya ba wata aba ce, labari ce. Kada idansa ya rufe. Me yake tunani? Yaushe yake tunanin abin da yake so zai kasance masa cikin rayuwa? An bashi wannan assurance ɗin? An bashi? Yaushe abin da muke so zai kasance ne a cikin rayuwarmu? Mutane kawai suna sambatu su ce a'a, da wani ne da mulki, ai da an ji daɗi, ai yanzu muna jiran wane ya hau mulki, ai gobe muna jiran wace ce, eh? Yaushe ne? Wa ya faɗa maka? Wa ya ce maka abu zai yiwu? Saboda haka mu tuna, mu riƙe wannan ayar milaya da ita, ya zama cewar kullum muna kallanta a ƙirjinmu, kullum muna karanta ta. Laya ba wadda ake gani ba, ma'ana cewar mu kafe ta a ƙirjinmu. Wallahi Allah yake cewa wala takunu kallazina nasullaha, kada ku kasance irin waɗanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai mantar da su kawunansu. Ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai wanda suka halaka, suka yi hasara a ranar kiyama, saboda ba su tsinana wa kansu komai wanda za su amfana a duniya ba. Mutum ya ƙare rayuwarsa akan fafutukar abin da zai amfani da shi a duniya. A hanyar wannan fafutukar duk irin saɓon da zai yi baya ji, baya gani, baya sauraro, kawai shi dai duk abin da ransa ya tsara mishi shi yake yi. To ka yayi hasara duniya da lahira. To wannan shine abu na farko wanda wannan situation ɗin, condition ɗin nan da muke ciki, shine ya haifar mana da wannan manta Allah. Abu na biyu kuma wanda wannan situation ɗin, condition ɗin da muke ciki ya janyo mana shine rashin tausayi a junanmu.
Shi kuma rashin tausayi a juna, fitinar da yake jawowa shine a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, ingantaccen hadisi kenan, ƙimma wurin daraja. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man la yarham la yurham, wanda baya jin kai baya tausayi shi ma ba za a ji kansa ba. Wa yake jin kai? Allah subhanahu wataala. Abinda ake nufi da jin kai wajen fuskar ɗan adam shine at-talattuf, sausauci a tsakaninmu, mu sassauta wa juna, kada mu matsa wa juna, kada mu takura wa juna, kada mu zalunci juna, mu sassauta wa juna. Shi kwa rahama daga wurin mahalicci shine sifa ce zatiya ta mahaliccinmu, wato rahama ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ni'imta bayi da abubuwan da suke buƙata. To duk wanda baya jin kai shi ma ba a jin kansa. Kun ga wannan tashi hankalin guda biyu? Manta Allah, a dalilin manta Allah sai ya jawo wa mutane su manta da abin da za su nema na lahira, ba za su yi tanadi ba. Na biyu, rashin jin tausayin juna shi yake sa Allah shi su mutane su ma ba zai ji tausayin su ba. Ku duba ku ga halin da muke ciki, yanda abubuwa suke tafiya da yanda farashi suke hauhawa, me yake faruwa? Rashin jin tausayin juna ne. Yanda farashi suke hauhawa, inda wasu ƙasar yanzu kamar misali mu a Najeriya yanda farashi yake hauhawa, in wani wurin suka ji za su ce mahauka ne. Idan wata ƙasa suka ji za su ce me? Za su ce hauka ne, za su ce ƙarya ne ma. Saboda wannan asali ɗabi'a ce ta Yahudawa. To sai ya zama cewar a yanzu yanayin yanda muke rayuwa an fi Yahudawa gwanancewa da ƙwarewa akan wannan ɗabi'a. Sama ake da Yahudawa, sai dai a koya wa Yahudawa. Yahudawa har yau ba su kai wannan matakin da muke ciki ba. Babu a duniyar da aka taɓa a ƙara farashi wanda hankalin mutum ba zai iya ɗauka ba, sannan kuma a rage quantity ɗin kaya. Ba a duniyar da ake wannan, sai duniyar mahaukata. A rage quantity, a rage quantity, a ƙara price, ba a yin wannan. Wannan wani abu ne daban, wani abu ne daban. To don haka duk musulmi wanda ya zai amfani da hankalinsa ya dawo maza-maza kan daidaitacciyar hanya akan cewa wannan hali da muke ciki ibtila'i ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka mutum kada ya ce ƙarfinsa ko dabararsa za su fitar da shi ba, za su fitar da shi ba. Kada mutum ya ce zafin nemansa zai fitar da shi, zafin nemansa ba zai fitar da shi ba, ba kuma zai kawo masa abin da yake so ba, ba kuma zai mai da rayuwarsa kamar yadda yake so ba, wallahi ba zai mai da ita ba. Ya tuna a matsayinsa na bawa wanda aka kawo shi ban ƙasa saboda ya bauta wa Allah. Me yake tanadi wanda zai je ya haɗu da mahaliccinsa? Sannan kuma ya tambayi kansa, shin ya san lokacin da ajalinsa zai zo masa? Ya sani? Bari mu leƙa cikin Alƙur'ani mu gano abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana game da mutanen da suka zauna a duniya ba su sauke wajibansu ba, ma'ana ba su ba Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya ma'ana ya wajabta musu su bi shi ba, saboda wani dalili. Menene dalilin? Dalilin shine kafirai sun zagaye su, sun fitine su, ba su da damar da za su iya bayyana addininsu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su damar su yi hijira, amma ba su yi hijira ba. To a dalilin wannan me ya same su? Mun fahimta? Bari mu leƙa ga waɗanda ke abin da nake nufi shine bari mu gano, mu leƙo waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana su a cikin Alƙur'ani. Abin da zai faru da su lokacin da mutuwarsu ta zo, mala'iku suka je za su karɓi ransu. Dalilin da ya sa wannan abin ya faru ga su shine A rayuwarsu ta duniya, kafirai sun hana su sakat yadda ba za su iya yin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta musu ba, saboda kafirai sun zagaye su suna zaluntar su. Su kuma ba su ji maganar da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su akan cewa za su iya hijira. Annabi alaihi salatu wasallam ya hijira, ba su yi hijira ba, saboda haka suka zauna suka dankwafar da kansu, suka ƙi yin bauta ga Allah subhanahu wata'ala yanda ya kamata su yi bauta. A dalilin ne dalilin kafirai sun matsa musu, su kuma ba su tafi ba daga wannan ƙasa, sun samu ƙasar da za su bauta wa Allah kamar yadda ya umarce su. Bari mu ji me suke faruwa, ko kuma bari mu ga me yake faruwa. Allah subhanahu wata'ala cikin sautin Nisa aya ta 97 yana cewa, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, alladhina tatawaffahumul mala'ika zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustada'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa bisal masir. Allah kai mana tsari. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana, kowa ya buɗe idonsa ya gani, shine Allah ya ce lalle waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu, wato lokacin da mala'iku suka zo za su karɓi rayukan waɗanda suka zalunci kansu, ma'ana suka bar abin da aka wajabta musu saboda matsi, kuma suna da damar su yi hijira, suka zauna suka sauke wajibinsu. Ina so hankalin mai amfani ya fahimto wannan, ya fahimci wannan maganar da nake yi. Suka ƙin hijira kuma suna da damar yin hijirar. Saboda haka to lokacin da mala'iku suka zo za su ɗauki ransu, sai su ce musu, ƙwalu su ce musu, fima kuntum, cikin wani hali kuka kasance? Sai su ba wa mala'iku amsa su ce, kunna mustada'afina fil ard. Sai su ce mun kasance masu rauni a ban ƙasa. Wato suna da rauni, kafirai sun fi ƙarfinsu, ba su samu damar yin ibada ba, ba su samu damar sauke wajibansu ba. To abinda mala'iku za su ba su amsa shine sai su ce, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha? Su ce musu, ashe ƙasar Allah ba mai yalwa ba ce ta yadda za ku samu damar hijira a cikinta? Mana in nan an takura ku, ba sai ku koma wani wuri ba ku bauta wa Allah. Idan nan kun kasa yin abin da Allah ya wajabta muku ku bi, ba sai ku bar nan ba ku koma inda za ku bi Allah subhanahu wa ta'ala kafin mutuwar ku ta zo. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, fa'ula'ika ma'awahum jahannam. Fa'ula'ika ma'awahum jahannam. To waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama. Saboda me? Saboda an ba su damar su bauta wa Allah wani abu, kuma sun bari ya danne su akan ba su bauta wa Allah ba. Allah ya ce wa bi isal masir, ya ce kuma wannan makoma ta munana. To a inda yanzu za mu yi aiki da hankalin mai ‘yan uwa shine waɗannan fa bayin mu tuna mu gani, menene ya hana su yin abin da Allah ya umarce su? Zaluncin kafirai fa da mushrikai. Ba dan kafirai sun zagaye su ba sun danne su, da za su bi Allah yanda ya kamata su bi. Amma saboda ba su bi Allah yanda ya kamata ba a dalilin matsin kafirai, alhalin Allah ya yalwata ƙasarsa, ma'ana duniya, daga wannan gari za su iya komawa wannan gari saboda su tseratar da kansu, su yi wa kansu tanadin haɗuwa da Allah, ma'ana tanadin lahira. To sai ba su haka ba. Me ya faru a gare su? Allah ya ce fa ula'ika ma'awahum jahannam wa bisal masir. To sai mu kwatanta yanayin halin rayuwar da muke ciki. Waɗannan fa matsin kafirai ne.
Ane musu barazana da kisa, ane musu barazana da zalunci daban-daban, ane musu barazana da dimɗe musu abubuwa daban-daban. To yanzu mu tsakaninmu da Allah, waye mana barazana har ya mantar da mu abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu? Har ake samu a cikin musulmai su ce su ba za su iya jin wa'azi ba, saboda su sami yadda suke so ba. Har a samu a cikin musulmai ba su da lokacin su saurari abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su su yi. Har a ce mutum yana wasa da maganar Allah, abin da ya shafi Allah ya wulakantar da shi, an yi biris da maganar addini. Ko da yanzu kamar misali mutum zaka zaunar da shi kai masa nasiha, ba ma ya fahimtar yarenka, kuma yare iri ɗaya kuke magana da shi, ma'ana baya fahimtar yaren wa'azin. Idan Bahaushe ne ka ne masa wa'azi da Hausa, amma wa'azin ne ba zai fahimta ba. Kunna masa kiɗan Hausa da waƙar Hausa zai iya fahimta a dukkanin halin da yake, komai yunwar da yake ji, komai talaucin da yake ji. To idan muka duba wannan, ashe kenan muna cikin hatsari, hatsari mafi hatsari a cikin rayuwarmu. In dai har a ce mutum matsin da yake ciki na talauci na wasu abubuwa za su ingiza shi akan cewar ya nemi kuɗi ta kowace hanya, ya cuci duk wanda ya kamata ya duk wanda ya niyyar ya cuta. A yanzu abin da yake faruwa a cikin rayuwa, mawuyaci ne kai mu'amala da mutum ta kuɗi. Duk yanda kake ganinsa a cikin ma'ana idanka kake ganin ƙimarsa, mawuyaci ne ku yi mu'amalar kuɗi bai cuce ka ba. Me ya ja wannan? Saboda an manta da umarnin Allah. Me ya ja wannan? Saboda an manta da umarnin Allah. Mutum yana ganin kamar cewar idan ya cuce ka a kuɗinka, ko ya cuce ka a lafiyarka, ko ya cuce ka a komai naka, ba shi da wani aibi, ba shi da wani laifi. Me ya ja wannan? Rashin me mantawa da abin da Allah subhanahu wataala shi ya jawo. Mutum yana ganin idan ya saba Allah ya samu kuɗi, yana ganin daidai ne a gurinsa. Me ya jawo wannan? Mantawa da Allah subhanahu wataala. Mata sun birkice, subhanallahi, mafiya yawansu suna ganin cewar idan suka yi fasikanci ba su da wani laifi. To sai mu duba mu gani waɗanda kafirci da zaluncin kafirai shi ya hana su su bauta wa Allah, su bi umarnin Allah subhanahu wataala. Gashi a lokacin mutuwar su ne ya faru a gare su, Allah ne yake faɗa mana. Kowa ya je ya duba Alƙur'ani sautin Nisa aya ta nawa? Ta 97. To da haka tambayar da nace mi wa kanmu waɗannan tambayoyi guda uku, mu tambayi kanmu mu ba wa kanmu amsa ‘yan uwa. Na farko, yaushe ne al'amura za su dawo kamar yadda muke son su dawo? Na biyu, da me muke tanadin lahira? Na uku, mun san lokacin da ajalinmu zai zo? Kada wannan halin da muke ciki ya firgitar da mu, har in dai muka koma ga Allah subhanahu wataala muka tuba, ko wani alkhairi yana hannun Allah, Allah zai canja mana. Amma idan muka ce mun bijirewa Allah, mun zama 'yan ganin dama 'yan kanmu, duk abin da muke so shi za mu aikata, abin da ba mu ga dama ba ba za mu aikata shi ba, to ku Allah ya kiyaye. Hatsarin da muke ciki a hatsar min hadal hal. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko mai amfani mai aiki da hankulan mu. Allah ya datar da mu, ya mana tsari da dana sani. Allah ya mana tsari da fadawa cikin fushinsa. Allah ya ba mu imanin da za mu iya cinye dukkanin jarrabar da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Allah ya ba mu haƙuri akan yi masa biyayya. Allah ya taimake mu akan haƙuri wurin barin saɓa masa. Allah ya taimake mu akan haƙuri wajen yadda za mu jure wa abin da ya jarrabe mu. Allah ya ba mu haƙuri akan mu'amalar mu a junanmu. Allah ya mana tsari da azzalumai. Allah ya taimake mu kada mu cuci wani a cikin bayinsa. Allah ya mana tsari da cuta. Allah ya kare mu daga cutarwa bayinsa. Allah ya inganta imaninmu. Allah ya taimake mu akan bin shari'ar mu ƙawatacciya wadda take gata ce a gare mu.
'Yan uwa, ana daɗa tunasar da ku game da waɗanda suke so su yi karatun markazin tarbawi al-islami ga mata matasa. Insha Allah ana nan ana sai da fam. Fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala a gare mu. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.